Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Babbar magana. A karon farko malam ya yi tsokaci a kan gobarar da ta kama a Amerika. Kamar yadda a yanzu haka ka sani mai sauraro, labarin ya yi matuƙar karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu haka mutane da yawa suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan wannan gobarar da ta kama a Amerika, domin wannan mummunan ibtila'i ne ya faɗo musu a ƙasarsu. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro za mu kawo muku cikakkun rahotannin ku saurara, domin ku ji yadda malam ya fito ya magana a kan yadda gobarar ta kama da kuma wani saƙo da ya kamata a ce duk wani musulmi ya saurara ya ji a dangane da lamarin ibtila'in. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka dai labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta shine labarin ibtila'in da ya faru a ƙasar Amerika akan irin mummunan gobarar da ta tashi ƙasar Amerika, wanda a yanzu haka ta yi matuƙar yi musu ta'adi a ƙasar Amerika. Idan ba za ka manta ba, ka san cewa Amerika tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da kayan yaƙi da kuma kayan aiki, domin kuwa a lokacin da gobarar ta tashi an turo jirage domin su yi ban ruwa a cikin gobarar, amma da zarar sun watso ruwan sai wutar ta laso jirgin, inda ta haɗa da jirgin gaba ɗaya ta ƙone. Hakan ne ya sa rayukan mutane suka yi ta salwanta a gobarar da kuma dukiyoyin mutane a ƙasar. Wasu da yawa sun fito suna ta maganganu akan yadda suka fuskanci cewa Amerika tana aikata mummunan saƙo, kamar yadda a yanzu haka sun bayyana cewa wannan ibtila'in Allah ne ya jefo musu shi. A yanzu haka muna fatan mu Allah ya tsare mu daga irin wannan ibtila'in. Ga cikakken rahoton ka saurara daga bakin wannan malamin ka ji yadda ya fito ya magana akan gobara Amerika. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Babu ko shakka, babu yanzu wani wanda ya rage, in dai ba bai san abin da duniya ke ciki ba, wanda za ka ba shi labari akan abin da Allah ke iya yi. Idan kuna iya tunawa, watanni 6 zuwa 7, duniya aka taru ana ta kira, ba kaɗai musulmai ba, hatta masu tausayi cikin Kiristoci suna kiran cewa abin da ake wa Falasɗinawa na kisan kiyashi ya yi muni. Ana kashe su, gari mai gidaje hawa 10, hawa 20, sai a ya koma fili, a zo ana tono ɗan adam a ƙarƙashin gidaje, wani gini ya danne yana turo hannu haka, ko kwa gani ku cece shi. Aka wayi gari babu waɗanda suka fi taimakawa da kuɗinsu a kashe Falasɗinawa irin Amerika. Ƙasar Amerika duk da akwai musulmi a ciki, amma wanda zai iya buɗe baki wa Amerika addu'a alkhairi bai da yawa. Saboda duk bala'in da Gaza ke ciki, da duk bala'in da Falasɗinawa ke ciki, dalili ne na zalunci da sharri da mugunta da ƙiyayya irin na Amerika. Amerika, kamar yadda Bahaushe kan ce, kanwa uwar gami. Duk abin da ake wa musulunci na sharri da kashe bayan Allah da zubar da jini a duniya, Amerika ita ce kan gaba. Wannan shi'ina am abaina. Shi kuma Allah yana da tsari a bayan ƙasa. Allah yana kishin bayinsa. Shi Allah haka yake. Shi yasa aka ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimuna. Da ɗai kada ku yi zaton Allah ya rabkana ko ya ƙyale ne abin da azzalumai ke yi ko bai sani ba. A'a, kisan kiyashi da ake wa Falastinawa Allah yana sane.
Yana sane, kuma Allah yana son bayinsa, yana kuma ƙaunar bayinsa, yana kishin bayinsa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce la zawalud duniya ahwanu inda Allahi min qatli mri'in muslimin. Duniyan nan ta watse, ta dagargaje, a wayi gari ba duniyar, ya fi sauƙi a wurin Allah akan ran mumini guda, akan ran mumini ɗaya. Allah ya fi son ran mumini ɗaya akan ɗakin Ka'aba, akan masallacin Madina, akan duk wani wuri mai daraja, gara ran mumini ɗaya da wannan wurin. Idan Allah ya fifita rai guda ɗaya akan wurare masu tsarki da duniya gaba ɗaya, kai ka san zub da jini ba ƙaramin bala'i ba ne. Muna gane wannan. Aka zo aka yi ta zubar da jinin bayan Allah, ana musu kisan kiyashi, babu abin da ba a yi kai, har sai da ya kai Isra'ila sojojinsu da taimakon Amerika suna tono gawawwaki da aka daɗe da rufewa. Ba wulakancin da ba su yi ba. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Waɗanda suke zalunci ba, kada da ɗai su yi zaton Allah ya rafkana ne, ko ya Allah bai san abin da suke ba. A'a, inna ma yu'akhiruhum, Allah yana musu me jinkiri ne, li yawmin tashkhasu fihi al-absar, wata rana da idanu za su burkuce a shiga wani hali. Don haka Allah ta'ala idan ka yi abin da za ka yi, ka yi abin da za ka yi, ran da Allah ya waiwayo kanka sai ka rena kanka. Yanzu ka je ka duba faɗin kilomitas da wuta ta ƙona a America, Los Angeles, wuta inda ta ƙona ya fi inda suka ƙona wa Falasɗinawa. Ninkin ba su abin da suka yi masu a cikin wata 6, Allah ya musu a ƙasa da sati guda. In less than one week, ƙasa da sati guda. Shi yasa Allah ya faɗa a Ƙur'ani ce inna minal mujrimuna, ya ce muntaqimu. Allah ya ce mu masu yin ramuwar gayya ne akan waɗanda suke mujrimai, criminals. Ana ganewa? Yawwa, ai kaga duk duniya ba mu kaɗai ƙasashen musulmi ba. Da mujirimi ɗan ta'adda Netanyahu, shugaban 'yan ta'adda na duniya, ya tashi zai yi bayani a Majalisar Ɗinkin Duniya, duk wanda ke da mutunci ya tashi ya bar wurin. Ko ba haka kai ba? Duk wani mai mutunci ya tashi ya bar wurin, bai ba saurare shi ba. Saboda ɗan ta'adda ne, abin ya wuce iyaka, ya wuce hankali. Mutanen da ba su da ko wuka a hannunsu, su kake wa ruwan bama-bamai, kana musu kisan gilla. Su ko Amerika sun ba Isra'ila makami, sun ba su kuɗi, sun ba su ƙarfi, sun tsaya masu, sun ba su soja, sun musu duk abin da za a yi musu. Shi yasa a ko kisan kai za a yi, ko da shawara ka bayar, duk hukuncin da aka yi ma wanda ya kashe, kai ma shi za a yi maka, ko da shawara kawai ka bayar. Don haka Amerika a kisan killa da ake a duniya, musamman Falastinawa, Amerika na da hannu dubu-dubu, 100%, ba 90 ba, 100%. Yau Allah ya waiwayo kan Amerika. Idan banda musulmai ‘yan uwanmu da suke Los Angeles da yankin Amerika, da za mu ɗaga hannu mu ce ya Allah, wutan nan kada ta tsaya sai Amerika ta koma toka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan cikakken bidiyon, na san cewa ka ji yadda malam ya fito yin magana a dangane da wannan gobarar da wannan ibtila'in da ta faru a ƙasar Amerika. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa sun fito suna ta tofa albarkacin bakinsu a kan lamarin. Haka zalika a yanzu haka wasu da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu a kan yadda wannan gobarar ta kasance. Domin idan ba za ka manta ba, a halin yanzu an ta yaɗa wani bidiyon marigayi babban malamin addinin Musulunci wato Sheikh Jafar da ya fito ya bayyana hakan kamar ya san hakan za ta faru, inda a wa'azinsa na shekarun baya ya fito ya bayyana cewa a kwana a tashi gobara za ta zo ƙasar Amerika ta cinye abubuwa da yawa, kuma suna gani babu yadda suka iya, ta cinye mutane, ta cinye gonaki. Kuma a halin yanzu abin da wannan gobarar ta yi, abin da marigayi Sheikh Jafar ne ya faɗa, domin kuwa duk abubuwan da ya faɗa sai da suka faru. Hakan ne ya sa a yanzu haka wasu da yawa suke bayyana cewa waliyyi ne. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan wannan gobara da ta faru a ƙasar Amerika? Domin mutane da yawa sun fito suna ta maganganu akan hakan.
Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon, mai sauraro. Mu da yanzu haka, mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a kodayaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.